Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. So bidiyon mu zai nuna yadda ake buɗe Satoshi Wallet ne. Satoshi Wallet, kamar yadda da yawa ana ta buƙatan haka. In ka shiga hatta cikin Satoshi wajen da ake chat ɗinnan, za ka ga mutane kowa yana buƙatan a nuna mai yanda zai buɗe Satoshi Wallet. So gaskiya Satoshi Wallet ba wani abu bane mai wahala wajen buɗe shi, kawai in baka fahimta bane shine za ka ga kamar abu mai wahala. So idan yau ka fara ziyartar channel ɗina, ka danna mun alamar subscribe, sannan ka danna like, ka yi sharing idan kana da downlines domin su ma su gani su koyi yanda ake buɗe wannan Satoshi Wallet ɗin, kuma is very important. Ya zamanto kowa ya buɗe wannan wallet ɗin domin ta shine za a yi transaction idan Satoshi ya tabbata. So za ka zo da farko za ka je ka yi downloading na MetaMask. Ga shi nan MetaMask. Wannan application ɗin za ka je Play Store ɗinka ka rubuta MetaMask kamar yadda kuke gani. In ka rubuta MetaMask kamar haka, so za ka zo bayan ka rubuta MetaMask ka yi downloading ɗin shi, ga shi kamar haka wannan application ɗin. So za ka yi creating ɗin shi. Idan ma na shiga ba za su nuna mana cikin shi ba ne, za ka ga abin ya yi duhu saboda tsaron da yake ciki. So idan ka yi downloading ɗin shi kawai za ka danna create wallet. In ka danna create wallet zai wuce da kai ya kai ka inda za ka sanya password. Za ka creating password, ka yi confirming password. In ka wuce daga nan step 3 zai baka wasu confirmation code, ma'ana wasu kalmomi guda 12 kamar yadda muke buɗe Trust Wallet. So wannan kalmomi guda 12n su ne password ɗinka. Su ne password ɗinka na ƙwarai wanda in ka rasa su to duk abin da yake cikin wallet ɗin ka rasa shi. So sai ka samu waje ka rubuce su ka ajiye, domin sai ka rubuce su ne za ka yi wuce. In ka wuce za su ƙara kawo maka wa'innan lambobin a hargitse. Wannan kalmomin a hargitse ta inda za su ce maka ka zaɓe su ka mayar da su a jere. Kana taɓawa suna hawa, kana taɓawa suna hawa. Ka gama sanya guda 12n shi kenan kawai. Ka yi confirming zai nuna maka wallet create, congratulations. So idan ka riga aka congratulating ɗinka cewa ka yi wannan MetaMask, ka buɗe MetaMask, sai ka koma cikin Satoshi application ɗinka. In ka koma cikin Satoshi application ɗinka, da farko za ka zo ka duba nan, nan daidai nan da nake nunawa ɗin nan. Mai yiwuwa ka ga ba haka ba ne, wani abu, wani rubutu ne na daban. Kasancewar ni na riga na creating shi yasa za ku ga haka, ko kuma sun riga sun cire wancan update ɗin. To amma dai duk da ma me ka gani a nan ɗin, wannan rubutun shi za ka taɓa. So kafin in taɓa wajen ina so in gaya mutane ya kamata mutanenmu yanzu ka duba. In na zo na duba downlines ɗina, mutanen da suke aiki kaɗan ne ka duba. Duka mutane za ka samu wai mining yana musu wahala. Kawai ka shiga ka taɓa na 'yan mintoci yana ba mutane wahala. Kawai za ka ga duka yawanci ba sa yi. In ka duba, kalli wannan, kalli wannan, kalli wannan, duka yawanci ba sa yi. So mutum dai shi ya sani. Mu dai mun riga mun yi namu. So idan ka zo ka taɓa wajen nan, idan ka zo ka taɓa wajen nan, kafin in wuce ga ɗan bayanin da zan yi a nan na yanda za ka claiming wannan 50K hash ɗin. So duk wanda ba shi da abin nan, ba shi da account na Twitter, gaskiya ba zai iya yi ba. Yanzu kawai kaman ke da kika tambaye ni, Aisha da kika tambaye ni cewa ya ake yi. So za ka zo ka danna wannan receive hash ɗin nan. Kana danna receive hash ɗin nan zai nuna maka inda za ka sa Twitter username ɗinka. Sai ka je Twitter username, Twitter ka, ka ɗauko username ɗinka sai ka sa a wajen. Da ka sa a wajen ka tabbatar ka sa shi daidai. Sa'an nan na kaman za ka yi following ɗinsu. Sa'an nan kawai sai ka danna receive hash ɗin nan kawai zai hau. So za su baka 50K hash ɗin nan. Shi hash kawai abu ne wanda idan kana da shi zai mining ɗinka zai ƙara gudu. Ga shi nan za ka ga nan yana ƙaruwa. In kana yi za ka ga yana ƙaruwa. So hash ɗinka zai zo, abin nan mining ɗinka zai zo ya ƙara gudu. So kamar yadda na ce, in ka zo ka taɓa nan Bayan ka riga ka buɗe komai na abun nan na MetaMask, in ka zo ka buɗe ka taɓa nan, zai nuna maka haka. So sai ka je ƙasa. In ka je ƙasa, za ka zo ka ga nan wajen "Visit blockchain browser to view testnet" ɗin nan, testnet chain data. So sai ka zo ka taɓa wannan QR ɗin, sai ka taɓa shi. In ka taɓa shi, zai nuna maka ka zaɓi browser da kake so ka buɗe da shi. Sai ka zaɓi MetaMask ɗinka. Sai ka zaɓi MetaMask, gashi nan. In ka zaɓi MetaMask, direct zai shiga da kai cikin MetaMask ɗinka ne. So in ya shiga da kai cikin MetaMask ɗinka, so za ka zo ya buɗe maka kamar haka. Zai zo ya buɗe maka shi. Ni na riga na creating wallet ne, shi yasa kuka ga haka. Zai zo ya buɗe maka browser ka ne. Zai buɗe maka browser ka. So da ya buɗe maka browser ka, kawai zai kai ka inda za ka yi creating wallet ɗin. So kawai da ya kawo ka nan, idan ya kawo ka nan kawai sai ka jawo, ka jawo, ka yi ƙasa, ka yi ƙasa, ka yi ƙasa, sai ka zo nan. Sai ka zo ga waje nan da aka rubuta "Add Satoshi Network", "Add Satoshi Network", sai ka taɓa shi. Kawai zai nuna maka inda za ka yi approving. Ni na riga na yi creating ne. Kawai zai nuna maka inda za ka yi approving. Kana danna approving, zai nuna maka na kamar add network, add network ne. Sai ka taɓa shi kawai. Da ka taɓa shi, shikenan, ya nuna ya yi abun nan kenan, ya creating. Sai ka dawo, sai ka taɓa wannan layi guda uku. In ka taɓa, sai ka zo wallet. Sai ka zo wallet, ga wallet nan. Da ka taɓa shi kenan, kawai za ka ga gashi nan. Wannan shine wallet ɗin da ake maganan buɗewa. Gashi nan za ka ga TBTCS, TBTCS shine wallet ɗin. So yanzu bayan ka yi, dole ne ya zamanto ka yi claiming one TBTCS, wanda da shi ne za ka dinga transaction, ta inda za ka dinga karɓan hash hash ɗin da suke badawa. So yanzu in kana so kuma ka yi claiming wannan TBTCS guda ɗayan, wannan bidiyon bana so ya tsayi ne, amma dole ma dai sai mun yanke shi mun ƙara yin wani, saboda ina so zan nuna muku yanda har da yanda za ka yi swapping ɗin abin da za ka yi claiming zuwa USDT, da kuma yanda za ka dinga karɓan hash hash ɗin da suke badawa a cikin Satoshi. So dole ne sai bayan ka yi transaction ne da shi wannan BTCS ɗin, sannan za ka iya karɓan wancan Satoshin da suke, abin nan, hash ɗin da suke badawa ɗin. So yanzu sai ka yi, da ka yi creating haka, sai ka zo receive, ka taɓa receive, sai ka yi copy. In ka taɓa copy, so yanzu za mu je mu yi claiming one free BTCS ne. Sai ka dawo cikin Satoshi mining ɗinka. Still sai ka dawo dai nan wannan site ɗin da ka ɗauki wancan. So sai ka yi ƙasa, sai ka yi ƙasa, sai ka yi ƙasa, sai ka zo ƙasa. Ok, mun wuce shi. Da ka zo sai ka shiga wannan purchase token from wannan ɗin nan, gashi nan, gashi nan, gashi nan. Yauwa, in ka taɓa nan wannan link ɗin, gashi nan shi, idan ka taɓa shi zai nuna maka shi ma ka zaɓi browser, sai ka zaɓi MetaMask. In ka zaɓi MetaMask, zai buɗe maka, zai kawo ka nan. Yauwa, so yanzu ka riga ka yi copy na wancan wallet address ɗinka, sai ka zo nan za ka yi pasting ɗin shi. In ka yi pasting like this, so sai ka zo sai ka taɓa get BTCS. Get BTCS za ka taɓa. Da ka taɓa shi, so gashi nan zai nuna maka ya tabbata ka samu wancan abin nan ɗin, ka samu wannan free BTCS ɗin. So sai ka dawo wallet ɗinka. Kana dawowa sai ka yi refreshing. So gashi nan Wannan shine 1 BTCS ɗin da ka samu. So da shi ne za ka dinga transaction, kana ɗaukan wallet address ɗinka kana pasting a nan inda suke cewa za su ba da shi wannan hash ɗin. Kamar ni na riga na collecting nawa duka ne da na nuna muku, amma duk kullum suna ba da 3 3K hash. Gashi nan sai ka je ka yi transaction da shi, sannan za ka zo ka pasting ɗin address ɗinka a nan sai su baka. Amma yanzu bari mu yanke bidiyon a nan, a bidiyo na gaba sai mu ƙara bayanin yadda abin yake.